هبت نفحات أنسية.
To an shigo na zamani da yanzu yake halal yake haram. Annabi ya ce sai an yi lokacin da mutane ba za su riƙa damuwa da halal suke nema ko haram ba. Kuma duk wanda ya ga halin da ake ciki yanzu, an riga an shiga halin an yi dumu-dumu a ciki. Kowa damuwan shi ya kuɗi ta kowane irin hanya. Mutane ba sa tunanin cewa idan an tashe su a kiyama akwai abin da zai biyo baya mai suna hisabi. To da haka shi yasa magabata za ka same su suna taka tsantsan. Sayyidina Umar yake cewa mukan bar abubuwa tara wanda suke halal don kan mu fada ma haram guda ɗaya. In ji wa? In ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Za mu bar abubuwa tara wanda suke halal ne saboda kar mu fada ma haram guda ɗaya. To kaga su magabata sun san illan abin, sannan zuciyarsu tana cike da tsoron Allah. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, malamai sun sha kawo wannan hadisin a babin neman halal, ka ci daga halal a cikin neman ka. Akwai sana'ar da take halaliya, akwai sana'ar da take haram. Duk sana'ar da take haram, komin yawan da abin da kake samu a wannan sana'ar, ka haƙura da ita, ka nemi abin da Allah ya halatta. Amma ba haka ba, wanda za ka waye gari kana nadama, ranar da za ka ciza ya tsutsunka a baki, ranar da nadaman ba za ta maka amfani ba. Abubakar farar radiyallahu anhu yana da wani bawa da ya ɗora masa haraji, ma'ana ka kawo kaza ka zama bawa, ka zama ɗa. Bawan ne sai ya tafi je kawo abin da ya samu ya roro ya kama sayyidina Abubakar. Wata rana sai ya kawo wani nono, sai ba masa sayyidina Abubakar, sai ya sha. Sai ya ce, amma kai ka san wannan nonon daga ina na samo ta? Wai sai da ya bari ya gaba shanyewa ba. Ya ce, amma ka san daga ina na samo ta? Sai ya ce, akwai wani mutum da na taɓa masa bokanci tun a jahiliya, tun kafin zuwan musulunci. Na yi masa bokanci bai biya ni ba, siddabaru na masa kuɗi. To sai yanzu da na je wuciya sai na gan shi, sai ya ɗauko ya biya ni, ni kuma sai na kawo maka a matsayin jerin abin da zan bi fanshi kaina da shi. Abaka ya ce, kenan kayan haramun ka kawo min, kayan bokanci ka kawo min na ci? Aka ce haka Abubakar ya sa hannu a bakinsa ya tattaro amai, sai da ya amaye da duk abin da ke cikinsa. Saboda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da ta gini da haramun, wuta ita fi cancanta da jikin. Haka ran kiyama za a sa mala'iku su kira. Za a kira a ce, ya ku yan aljanna, ba wanda zai je aljanna yau da haƙƙin wani a wuyansa. Kuma yan wuta, ba wanda zai shiga wuta yau da haƙƙin wani a wuyansa. Sai an yi hisabi, kowa an raba haƙƙinsa an basa. Wato Abubakar yana jin tsoron wannan hadisin da Annabi yake cewa duk jikin da ya gini da haramun, wuta ita tafi cancanta da wannan jikin. Yasa ya ɗauki mataki ya amayar da abin tun kafin abin ya bi jikinsa, ya je lahira Allah ya kona sa. Ya kaga magabata yadda suke, amma ya kaga mutane da suke rayuwa a wannan zamanin, yake halal yake haram. Wani yana kasuwancinsa amma bai damuwa da abin da yake samu a kasuwancin halal ne ko haram. Akwai abubuwa da dama wanda za ka aikata su a zatin kasuwancin naka halal ne, akwai abubuwa kuma da suke cewa haram ne kake ci. Jama'a, na fata an gano na abin da kyau. Yanzu misali, yanzu da a caban da zai ɗauke fasinja ya ce, dala yana so ka kai ni gidan giya kaza. Kaga a zatin aikinsa ai halal ne, amma ɗaukan shi da ya kai shi gidan giyan kuma yana da fasinja, yana commission na wannan ɗaukan nan shi da ya kai shi. Kaga a zatin aikinsa halal ne, amma kuma abin da ya aikata kuma yanzu.